أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yau 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. 'Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ku mana subscribing, ku yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin ƙarin bayani za ku tuntuɓa mu a waɗannan lambobi, wato 08038957488, 08038957488, ko kuma 09062176153, 09062176153, ko kuma ku zo kai tsaye. Muna Najeriya, Kano State, a kasuwar Tarauni, wato Tarauni Local Government. Idan ta jikin gidan Bello Maitama za ka biyo, wato kamar titin da ya fito daga gidan gwamna, a jikin wannan titi in ka miƙo ya shigo kasuwar Tarauni, akwai wani store ana ce da shi Lele Store. Kusa da Lele Store akwai Madalla Suya. Kana wuce nan ko kina wuce nan, akwai wasu masu sai da doya da dankali. Kuna zuwa nan, insha Allah, ku kira ɗaya daga cikin waɗannan lambobin, za a fito a tarbe ku, a ƙara kwatanta muku inda muke. Kuma waɗannan lambobin da muka yi bayani, za a iya mana magana ta WhatsApp, kuma za a iya kiran mu insha Allah. Idan kuma ta Maiduguri ka biyo, akwai wani titi da ya shigo kwanar kasuwar Tarauni, akwai wata ƙatuwar plaza ana ce da ita Hamisu Abba Sumaila. To kana gota ta, akwai wani store ana ce da shi Marsa Store. To jikin Marsa Store a nan plaza mu take, ana ce da ita Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, wannan mako, wato wannan sati mai albarka, insha Allah za mu yi magana akan abin da ya shafi diabetes, wato ciwon siga. Sakamakon yawan tambayoyi sun taru, malam, maganin ciwon siga, ciwon siga, ciwon siga. Kuma ciwon siga ciwo ne wanda ake gadarsa, kuma ciwo ne wanda yake da haɗarin gaske, wanda 'yan uwa maza, in mutum yana da ɗauke da wannan matsala ta ciwon siga, gaskiya yana samun raunin mazakuta. Sakamakon haka mun yi dogon bincike akan abin da ya shafi wannan matsala ta wato ciwon siga. Insha Allah za mu ɗauki abin wato sashe bayan sashe, maudu'i bayan maudu'i. Magana za mu tattauna akan abin da ya shafi ciwon siga, amma gaskiya maudu'in mai faɗi ne, za mu ɗauka a hankali a hankali. Idan mun gama, a ƙarshe bi'iznillahi ta'ala za mu ba da magunguna, za mu faɗi abubuwan da mutum zai nema ya haɗa da kansa. Idan kuma yana buƙatar haɗaɗɗe, insha Allah ƙofa a buɗe take, yana nan a haɗe, kawai karɓa za a yi. Sannan kuma duk inda kake, kuma za muna ba da sari ga masu son su karɓa a sari. Masalan duk inda mutum yake a Najeriya, a duk inda yake, insha Allah za a iya kai masa a mota. Idan kuma a waje yake, duk ƙasar da yake, insha Allah za mu iya kai masa shi a jirgi ne ko a mota. Yan uwa, kar a manta dai a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na'am. Farko za mu yi magana akan wato wai menene ciwon siga? Ta'arif ko kuma definition of diabetes, wato matsalolin, wato ko kuma ciwon siga, me ake nufi da ciwon siga? Wato ciwon siga, ya'addu mardu sukari ahadu ittirabat tamsil giza'i muzmina allati tusibu jism. Wato ana ƙirga ko kuma ana lissafa ɗaya daga cikin matsalolin ciwon siga, wato wasu abubuwa da suke bijirwa, misalin kamar tsarin cimar abinci na wannan yanayi da muke ciki. In an duba, kayan gwangwani sun yawa, kayayyakin ciye-ciye ga su nan dai barkatai, wanda suke kuma taɓa lafiyar jikin mutum. Wata sabbabu bi adadin kabir, kuma tana haddasa Wato abubuwa adadi mai yawa, min mashakili, daga wasu matsaloli, wal mudha'afatin, da kuma linka, wato linkin balinkin wannan matsalar, khususan fi hali ihmali ilaji, musamman lokacin da mutum yake neman magani akan wannan matsala, wa adami iltizami bihi, da kuma rashin bin tsari wajen neman maganin shi kansa. Id yushiru mardu sukari, wato shi, wato yayin da aka yi wata ishara ko aka yi nuni akan mara lafiya mai ciwon suga, ila irtifa'i mastawal sukari fi dami, wato yayin da aka samu sigansa ya yi yawa, ya hau wato a jininsa, bi sababin adami intajil jismi, dalilin ko kuma rashin tsari na menene, na tsarin cimarsa da yake kaiwa jikinsa, la hormonal insulin, ko kamar wani maganaɗis wanda yake jikin kowane ɗan adam, au adami istijabati kilal jism, ko kuma rashin jikin nasa baya karɓa abin amma kuma ya nace yana ci, wal insulin aw kilayhima, ko kuma abubuwan ne guda biyu, wa mimma yu'addi ila tarakumul glucose fi dami, ko kuma yana daga abin da yake iya bayuwa zuwa haɗuwar wannan wato cholesterol ɗin, ko kuma wani maganaɗis, ko kuma wani ciwo a cikin jikinsa, wartifa'i mustawiyati, da kuma ci gaba da ɗaga sa, binisbi zati inkisatin khatira, ta yadda kuma ya haɗa wani abu wanda yake mai haɗari, ala sihhatul jism, a bisa lafiyar jikinsa, wa ala qudratul khilaya, da kuma rashin wato samun dama, ala a'da'i li'izaifiha, wato wajen bayuwa wajen tsabtace wannan abin kuma tsara shi. Mardu sukari min aksar al-amrad al-muzmina intisharan, wato shi ciwon suga wato cuta ce take mafi yawan al'umma suna ɗauke da wannan matsala ta ciwon suga. Irtifa a'da'i musabina bihi, yayin da ci gaba ake samu wato masu matsalar ciwon suga. Fa bi hasbi munazzimati sihhatil alamiyya, gwargwadon abin da wato ma'aikata ko ministry ta lafiya ta yi bayani ko ta tsara, wasalat a'da'il musabin mardu sukar 422 miliyon, wato gwargwadon abubuwan da aka ƙididdiga, wato ƙididdigar da aka yi, wato mutane marasa lafiya masu ɗauke da ciwon siga wato miliyan 422 aka samu haula alam, gabaki ɗaya duniya. Idafatan ila anna mardu sukari, wato jinginawa zuwa cewa shi ciwon ko cutar ciwon siga, kana qad tasduru qa'ima musabbabatul wafatil am, wato hakan ya bayu zuwa wato rashin wato samun mace-mace da aka dinga samu a shekara ta 2012. Idh in irtifa'i mustawiyatu sukar fi dami, lalle ɗagawa ko kuma yawan ƙaruwar siga a cikin jini, ta tasassaba bi irtifa'i khatar isabati bi amrad qalbi, wato hakan yana haddasa ciwon zuciya, mimma yashkuru tahdidan li hayatil musab, ta yadda ya samu wani yanayi na abin da ya shafi wato rayuwarsa, khatar isabat wa yastad'i muwasilati ri'ayati, wato zai yiwu lalle mutum ya ƙoƙari ya gaggauta samun kulawa ta musamman, wacce kaza kafata tadabir lisaitarati ala mustawiyat glucose fi damil marid, wato yadda mara lafiya da ya ji wani signing ko ya ji wata alama, ya ƙoƙari ya tafi wajen likita, wacce kaza kafata tadabir lisaitarati ala mustawiyat glucose fi damil marid litajannabu ay ittikasati qad tantahi bi faqadan marid hayatihi, wato yayin da mutum ya samu ya tsinci kansa a wannan yanayi, to gaskiya ya ƙoƙari ya tafi ya je ya ga likita domin ya ɗora shi akan abin da ya shafi wannan magani da kuma cimar da ya kamata ya yi. Sai anwa'ul mardu sukar, wato nau'ukan, kun san kowace cuta akwai nau'in ta, to nau'i nau'i wato na ciwon suga. Yanqasimul mardu sukari ila nau'aini ra'isaini wa ukhra aqalla shuyu'an, wato shi ciwon suga ya kasu kaso biyu, yana nau'i guda biyu manya manya, sannan kuma akwai na ukun wato wanda shine mafi ƙaranci. Na ɗaya, mardu sukarin nau'ul awwal, wato cutar ciwon suga nau'i na farko, ya tamassala hadha nau'u, wato wani nau'i ana misaltar da shi bi adami qudratul jismi, rashin samun damar jiki ya ba da abin da ake buƙata, ala intaja hormonal insulin, wato ta yadda wannan ƙwayoyin halittar mutum ko kuma jikinsa Wasu wani maganaɗisin na jikin kowane ɗan adam ya samu damar tace abin da yake wanda zai tafi fitsari da kuma wanda zai tafi mene jini da sauransu, wanda kuma zai ƙara masa lafiya. Id yuhajimu jihazul mana'ati khilal bakriyasan musabba adami qudratiha ala intajil insulin, bitali bi faqr glucose qad qudratihi ala dukhul khilaya ma yu'addi ila tarakimihi fi dam. Wato rashin mai da hankali da kuma rashin kula da kuma rashin cima, don duk abin da zaka yi lalle ka tsara ka san me zaka ci. Irin wannan abin shine zai iya sa wato jinin mutum ya gurɓata da abin da bai kamata ba, shine kuma za ga ya bayu kana zuwa asibiti ana maka test a ce mutum yana da ciwon siga. Allah ya kiyaye. Yusibu galiban mardu sukari, wato mafi yawan lokata ana samun mai cutar ciwon siga yana haɗuwa da nau'i na farko a tsafal yara wa yafi'in mimman lam yatajawiz a'marihim 30 aman, wato matasa waɗanda ba su gaza shekara 30 ba sai ka ga mutum yana ɗauke da ciwon siga. Sai nau'i na biyu, wato mardu sukar nau'in sani, wato cutar ciwon siga nau'i na biyu. Amma fi nau'i thani min mardu sukari, amma a nau'i na biyu a rashin lafiya ta wato ciwon siga diabetes, fa yastadi'u jism, wato jiki yana samun dama intajin insulin, wato fitar da ko kuma aiki na wannan maganaɗisin ko kuma wannan wasu ƙwayoyi ko kuma wasu abubuwa wanda suke da amfani a jikin mutum, wato wannan kayan aikin da tunda ya salam akwai wata halitta da kowane ɗan adam Allah subhanahu ta'ala ya halicce shi, akwai abubuwan da wannan ƙoda waye ne yake tacewa. Likitoci dai sun san wannan ɓangare wanda suke aiki ko da yaushe ba dare ba rana, duk abin da zai iya rufe ko zai cushe mafitsara zai yi ƙoƙari wannan abin ya tace shi da sauransu. Lakin na faƙar khalaya qudrataha ala istijabati bil fa'aliyyati matluba. To a yayin da ya zamanto cewa mutum ya siya an samu akasi, bai samu wannan kulawar ba ko kuma bai kula da jikinsa ba yadda ya kamata, yumkin an yusib mardu sukar min nau'i sani, to zai iya yiwuwa ya iya haɗuwa da ciwon siga na biyu, mataki na biyu. Ashkhasin fi mukhtalafil fi'atil umriyya, wato mutane mabambanta a yankuna ko kuma a tsari ko kuma a yanayi na shekaru. Wa huwa aksar shuyu'an min nau'il awwal, shine mafi yawa daga nau'i na farko. Id yumathilu ma nasabatuhu 90%, wato waɗanda an yi misali cewa 90% suna ɗauke da min halati sukar muntashira, wato da yana daga ɗaya, wato 90% ko 19 over 100 suna da ɗauke da wannan hali na wato na ciwon siga wanda yake yaɗuwa. Sai na uku, wato nau'in sukar na ukhra aqalla shuyu'an, wato sukar haml, wato sukarin da mata masu ciki suke ɗauke da shi. Kama yushiru ismuhu fa huwa yusibu nisa, kamar yadda yake sunan sa ya yaɗu a duniya, duk inda ka za an ce ciwon siga, ciwon siga diabetes, to fa huwa yusibu nisa asna'u fatratul haml, shi ma ciwon siga yana samun wato mata suna iya tsintar kansu suna ɗauke da ciwon siga a lokacin da suke da ciki. Wa yakunu ghaliban min nau'i thani, wani lokacin mafi yawan lokuta ana samu yana daga nau'i na biyu. Wa yata'afi jismi minhu, kuma yana iya ba da menene wata dama a jiki fi mu'azzamil halati, a mafi yawa yawan lokuta. Ba'al wulada, bayan an haihu sai kuma an samu matsala an ce tana da diabetes. Illa annahu yahtaju li muraqabati wa inayati lil huffaz, sai dai yana buƙatuwa cewa a sami menene kulawa ta musamman a wajen likita ala hayatul um, a bisa rayuwar mahaifiyar a cikin rayuwarta, a bata shawarwari, a gaya mata abubuwan da ya kamata ci da abubuwan da ya kamata ta gujewa da sauransu. Wajen da kuma abun da yake ɗan tayin da ke cikin cikinta ko kuma wanda ta ko ta haifa. Lima qad yanjamu anhu an mudha'afati ala kilayhima, saboda a nisanci kar ya zamanto wannan sigan ya riɓanyu ya yi yawan da zai zamanto cewa an samu matsala gagaruma ko kuma a iya ma rasa rai. ‘Yan uwa masu albarka, a nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i Na farko, domin mun yi magana akan abin da ya shafi ta'arif, wato abin da ya shafi wato shi kansa ciwon siga, menene ciwon siga, sannan kuma mun yi bayani akan nau'ukansa guda biyu da na uku. Insha Allah sati mai zuwa za mu magana akan asbabul mardu sukari, abinda da kuma su a'rad, abubuwan da suke bijiro mai ciwon siga, wato alamomin da mutum zai iya gane cewa yana ɗauke da ciwon siga. Wannan dai shine, yan uwa masu albarka, a taƙaice. Insha Allah za mu ci gaba in mun gama da wannan dama dan kuma ke in mun gama da wannan topic, insha Allah za mu ɗauko wani topic a ci gaba bi iznillahi ta'ala. Fatan dai Allah subhanahu ta'ala ya dace da mu, Allah kuma ya haɗa mu a ladar. Yan uwa masu albarka, idan an samu ka a ɓoye, da Allah a isar. Mu dai mun isar kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta, ballighu anni walau bi aya. Kuma duk wanda Allah ya sayar da shi, kar ya ɓoye wannan sanin, domin ba wayonsa bane, ba dubararsa bace. Kai ma ko ke ma, idan Allah ya sa kin ci karo da wannan bidiyo, ki yaɗa shi domin yan uwa masu albarka su ji, su ma su yaɗa kuma su yi amfani da shi. Kuma insha Allah a ƙarshen wannan, kamar yadda ni bayani a baya, zan yi kawo abubuwan da za a nema a haɗa domin a kau da wannan matsala ta ciwon suga, don babu cutar da bata da magani, sai dai kawai man alima alima, man jahala jahala. Insha Allah in dai kuna biye da mu, kuna tare da mu, bi iznillahi ta'ala, ƙarshen wannan maudu'in mun ga mun kawo matsaloli da alamomi da sauransu, to dole za mu hallale da kuma mafita. To mun ji matsala, ya mafita take? Duk insha Allah za mu kawo. Sannan yan uwa masu albarka, kar a manta dai a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mai da zarar mun dora. Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da tallata muku wannan mashahurin magani namu, wato mai suna Matan Kanawa. Maganin yana da matuƙar tasiri sosai abin da ya shafi wato cutukan azzakari. Cutukan azzakari, cutar azzakari especially, musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda Allah ya jarabe su da istimna'i ko kuma ba su taɓa yin wannan aikata istimna'i ba. To gaskiya yana da matuƙar tasiri sosai wannan magani abin da ya shafi wannan cuta ta matsalolin azzakari. Idan ka taɓa istimna'i, to zai taimaka maka idan kana da aure, don wannan maganin gaskiya iya masu aure za su yi abu suke amfani da shi. Yawwa, waɗanda suka karɓi magungunan mu na istimna'i, in Allah ya sa mutum yana da aure, muna haɗa masa da shi. Idan kuma ya auren ya kusa, kamar wata 1 ko wata 2 ko satuka, to za mu ce wannan sai an yi aure za ka yi amfani da shi, amma ka aje shi gefe saboda sakamakon kana nesa ko kana wata ƙasar an tura maka, ko kuma kana wani state ɗin, ka kashe kuɗin motar zai yi wahala, zai yi yawa da sauransu. To sai a tura masa lokaci guda, kaga sai ya aje, lokaci na yi sai ya fara amfani da shi. Amma idan mutum ba auren kwata-kwata lokaci bai ba, gaskiya ba mu haɗa masa da shi, don wannan na masu aure ne. Yana da matuƙar tasiri sosai. Ga abubuwan kaɗan daga abubuwan da yake yi, kaga yana sanya daɗewa wajen jima'i, yana ƙara ƙarfin azzakari da girmansa da tsawo, sannan kuma yana fitar da mataccen maniyyi, yana daidaita 'ya'yan marena, sannan kuma yana ƙara sha'awar namiji, yana fitar da cutar sanyi, yana ƙara ni'imar fitar da maniyyi, yana ƙara cin abinci, yana ƙara lafiya a jikin namiji, yana sabunta ƙwayoyin haihuwa, wato maniyyi. Yan uwa masu albarka, kaɗan daga cikin aikin da wannan magani mashahuri yake yi. Kuma muna iya ba da sarinsa, kuma kayayyakinmu ana samun su a gurare guda biyu ne rak, amma insha Allah nan gaba za mu ƙara faɗar wasu gurare bi iznillah ta'ala. Guri na farko akwai nan Hadejia Road, a nan 'Yan Kaba, akwai nan Kwana Kotu, akwai wani shago yana nan ana ce da shi Darul Ansar Islamic Chemist. In ka zo insha Allah za ka samu kayayyakinmu kala daban-daban, especially abin da ya shafi maganin ƙarfin maza, na ulcer, na basir, na typhoid da malaria, duk za a samu insha Allah. Saboda akwai abubuwan da gaskiya ba za a kai su wasu guraren ba, wasu abubuwan bayanin ba kowa zai iya bayanin ba, domin wani ba lallai bane iya fahimta. Yawwa, sai kuma gu na biyu a nan Kwana Kasuwa, akwai nan Kwana Kasuwa mai kwalta, akwai wata plaza nan ta Sharu na Begu ne, akwai wani shago ana ce da shi shagon Ɗan Mama, wato Shafi'u, shi ma nan insha Allah kuka je nan za ku samu nau'in kayayyakinmu daban-daban. Wayannan guraren guda biyu insha Allah yan uwa masu albarka suka je za su samu kalar kayayyakinmu, kuma za a same su a cikin farashi mai sauƙi bi iznillahi ta'ala. Idan kuma mu za mu maka, za ka yi oda, za mu maka oda, za mu iya tura maka kuma duk inda kake.
Ko ina kake a duniya, insha Allah, in dai jirgi ko mota zai je, sai dai kawai aljihunka ne zai ɗan yi motsi. Sannan kuma 'yan uwa masu albarka, kar a manta, mun ɗan dai jinkirta ne akan abin da ya shafi wannan illoli na istimna'i. Istimna'i gaskiya yana da illoli sama da 2000, sama da 2000. Yawwa, saboda kana duba comment ɗin mutane akan cewa suna kowa yana yin magana. In ka ga mutane da yawa sun rija akan abu kaza, to ka yi ƙoƙari, tunda dama don al'umma kake, ka yi ƙoƙari ka yi me, ka yi research akan wannan abun. Shi yasa yanzu mun jingine wato yin bayani akan abin da ya shafi istimna'i, sai an kwana biyu insha Allah za mu ci gaba da research akan wannan matsala domin 'yan uwa su faɗaka. Kuma ko yanzu alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin da yawa mutane sun ga illa abun, dan ban san illa ba ne, sun ga illa abun kuma sun daina. To ko iya haka mun gode wa Allah. Sannan kuma yanzu dai gaskiya mun ɗauko abin da ya shafi wannan matsala ta ciwon siga. Maudu'i ne, wato topic ne mai faɗi. Insha Allah in mun gama shi, shi ma ƙarshe za mu ba da magani da za mu ba da mafita, sannan kuma mu ɗauko wani maudu'in. Haka haka in da hali mu ƙara ci gaba da abin da ya shafi wato matsalar istimna'i. Idan kuma ba lokaci, za mu ci gaba da ɗauko, domin dan ku muke duk abin da muka ga cewa ana tambaya a kansa kuma at least yana da muhimmanci, dole mu ɗauko shi mu yi bayani a kansa. 'Yan uwa masu albarka, wannan shine ƙarshen tattaunawa da za mu yi akan wannan maudu'i mai amfani, wanda duk wanda ya ji kar ya ɓoye, don Allah ya isar. Idan ba ka da shi, wani yana da shi. Ballighu anni walau bi aya, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. 'Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da share domin samun sabbin shirye-shiryen masu albarka da zarar mun ɗora. Kuma 'yan uwa masu albarka, idan ana da wata matsala, kar ka yi ƙasa a gwiwa, kar ki ƙasa da gwiwa, ba wani ɓoye-ɓoye. Kar ka danganta wani da ciwo, ko kar ki danganta wata da ciwo. A'a, kai tsaye, malam ni ce, jaraba ce, ni kaina ban fi ƙarfin Allah ya jarabe ni ba. Malam ni ne da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Me a ciki? Ko zuwa ne ki zo, ko zuwa ne ka zo. Amma in ka danganta wani da wani, shi wannan ba Allah Masar ba ne, ko me zai maka? Na farko maganin nan ba kyauta zai baka ba, ballantana ya ce eh kyauta zai ba da. Ka yi bayani gamsasshe, shi kuma sai ya san me ya kamata ya maka. Sannan kuma 'yan uwa masu albarka, muna ɗan jin ƙorafi-ƙorafi ga 'yan uwanmu masu harkar wannan Islamic. Don Allah in mun ba da abubuwa fatawa ta magani, don Allah a yi ƙoƙari a riƙa ba da mai kyau. Idan kana da shi kawai ka ba da, idan baka da shi kawai babu, mutum ya je gaba ya nema. Yauwa, abubuwan nan da yawansu gaskiya ba na gida ba ne, na waje ne. Tunda abubuwa ne littattafai muke duba na likitocin duniya na musulunci, da kuma karatun da muke da shi a ka, da kuma gogewanmu akan abun ya sa muke wannan. Da haka baya da za mu san wata itaciya ba wacce za mu iya cewa to ai amfani da ita madadin kaza. Kaga in ka ba da abun da ba shi ba ne, ka kai kanka ka samu matsala. Man gasha minna falaysa, man gasha minna falaysa, man gasha na falaysa minna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko duk wanda ya algusu baya tare da mu. Da haka 'yan uwa masu albarka, da Allah idan baka sani ba, kawai baka sani ba. In kuma ka sani, ka ba da. Yauwa. Kuma 'yan uwa, ina jin mutane suna, in mutum ya zo da an gaya masa magani kaza da kaza. Ni duk abin da zan ba mutum ina son in baka ka ji daɗi, ka kira ni a waya ko kuma ka taso takanas ta Kano ka zo ka yi godiya ko ka kira ni a waya, wallahi ya fi komai daɗi. Ya fi ya zamanto cewa ka ji wani yana bayani ka ce ai duk haka suke. Kun ga wake ɗaya ɓata gari yake, ko ba haka ba? A'a, ni ba haka nake ba. Kuma ni ina dubawa ne saboda ba da ka nake abun nan ba. Duk abin na gani ba zan faɗi ra'ayin kaina ko son zuciyata ba. Duk abin da aka ce kaza ba na ragewa, ba na abun nan. Ina tsaya in yi bayani fi sabilillahi kamar yadda abun mai littafi ya yi bayani, ko kuma kamar yadda na same shi ko kuma na haddace shi. Ina fata an gane. Da ka ce wani mutum za ka sha magani na tsawon wata kaza ko na wata kaza ko na kaza kaza, sai ya ga kamar wani ba zai ƙara kiranka ba. Wani in yana kana jin ya ka faɗi kuɗin zai wannan. To 'yan uwa masu albarka, abubuwan nan suna da tsada. Bayan kuma tsada, duk abin da za ka zo nan a baka, abin da ni bayani akan wannan, wato na ɗora a online a social media, shi ɗin dai ne ka zo za a baka.
Abubuwa idan aka ce za a siyo shi a zuzzuba a irin 'yan robobi haka, wani gaskiya 'yan uwa masu albarka ba zai iya siya ba. Saboda akwai abun da in ka je ka siyo shi yana da tsada. In ka zo ka zuzzuba shi ko 1000 ka zuba shi, wani mai ba zai iya siya ba, ya masa tsada. To kuma akwai abubuwan nan za ku ga na ce a haɗa abu 40, 30, 20, abun da na gani kenan. Da haka ba da zan rage ƙwaya ɗaya. In na rage, wala Allah maganin nan ba zai yi tasiri ba. Wala Allah wanda na rage shi ne ƙarfin maganin, ban sani ba. Ina fata an gane. To da haka maimakon mu zo mu zuba muna ta walle-walle da mutane, to sai mu zo mu haɗa maganin sadidan mu aje. In ka zo gashi bayanin da muka yi a wannan bidiyo, shi ɗin dai ne wannan za a baka. In ba za ka karɓi wannan ba, baka da halin da za ka ba da wannan kuɗi a dunƙule na lokacin da aka gaya maka wata 1, wata 2, wata 3, wata 6, wata waye ne. To ka je ka nema ka sisse kaɗan kaɗan ka haɗa. Yauwa. Muna kawo, amma gaskiya suna da tsada, shi yasa in na kawo sai dai kawai mu niƙa su mu tashi maganin mu aje. Wanda yake so yake ra'ayi ya haɗa. Hatta na ciwon sigan shi ma akwai, ba wai babu ba. Illa kawai dai gaskiya ba ma son abin da zai zamanto cewa da shakku ko kuma wani abu. Kuma in za a karɓi maganin, 'yan uwa masu albarka, kar ya zamanto cewa ana taraddadi, ka karɓe shi da zuciya ɗaya. Yauwa, ka karɓe shi da zuciya ɗaya idan mutum ma ya zalunce ka, da shi da Allah. 'Yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i mai albarka. A ƙarshe dai sunana Shafi'u Sani Garba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.